Allah ai kadimi ne. To sai su ce ta yaya haka za ta yiwu a ce Allah ya yi magana da Annabi Musa? Ai ba kadimi ba ne, bawan Allah ne. Shi kuma zancen Allah kadimi ne. To su gabaki ɗaya ma su ce Allah ma bai da zance ma gaba ɗaya. So dan an ce yana da zance, zance daban, Allah daban, zance kadimi, Allah ma kadimi, an samu kadimai guda biyu, allolin da yawa ne. To kaga an matse ƙirjin nasu ko? Ya matse musu ƙirji, ba za su fahimta ba. Sai su ce ai na ba maganar a ce Allah ya yi zance da Annabi Musa. Shi ko zancen Allah ina da zurfi. Duk inda ka je a cikin ilimin Allah, to har yanzu baka je ko ina ba, baka je ko ina ba. Duk abin da ka gani Ubangiji ya buɗa maka ka fahimce shi, to shine maganarsa da ya faɗa, ya sharaha sadar hulul islam, sharhanta ƙirjinka kai yayi, kuma kana shirye da idan ilimin gaba ya zo sai ka karɓa. Wanda ku aka matsa ƙirjinsu, in ilimin gaba ya zo ba za su iya karɓa ba. To kamar haka ne ya ce ai Allah bai yi magana da Annabi Musa ba, shi ku Allah ya yi zance da Annabi Musa. Annabi Musa ya ji zancen Allah da ya falamma ataha nudiya ya Musa, da ya ce da matarsa ki zauna a nan, sanyi yayi yawa, amma ga wuta can na ga kyallun wuta tana kyalkyali, bari in je in samo garwashin wuta in zo in saka mana don mu ji ɗumi. Ya tafi shi kadai, ina zuwa malam kawai sai ji ana innani ana Allah la ilaha illa ana. Bai ji farkon zance ba, bai ji ƙarshen zance ba, kuma zancen ta duk kafar gashin jikinsa ta nan yake shiga zancen. To Allah ya ƙarfafe shi don ya ji wannan zance. To sha'anin Allah kenan. To haka shine idan an zo in shirahi ne zai sa a gaya maka a ce shugabanmu ya ga Allah, ra'a rabbahu haqqan da ainin wa suratin. Amma koma cikin lissafin kwakwalwarka sai zuciyarka ta ce ina ba zai yiwu ba. Ai shi sa Allah ta'ala ya sa manzon Allah ya zama shine al-mashhadul a'zam, mafi girma. Billahi lazi ilimin da yake cikin zatin annabi malam, da mutum ya idrakin abin da yake tattare da shugaba, Allah ya yalwata kirjinsa da ya sallama, to ya nufe shi da arziki. Yanzu lissafinka za ka iya ɗora shi akan tafiya Isra'i? Eh, ran da aka yi masa abin da aka yi masa a ɗaifa, ya ce Ubangiji abin nan da ake mun aka yi mun ya ishe ni, so nake ka sake mun wani mashadin yanzu, mashadin jifan nan da wahalan nan da turjiyan nan yanzu ba na son su, a canja mun wani mashadin daban. Allah ya ce to za a canja ma yanzu abin da za a yi ma, taso ma gaba ɗaya daga duniyar ka taho sammai, ka tsallake sammai min awwaliha ila akhiriha, sammai bakwan gaba ɗaya ka tsallake su, a je a buɗe Sidratul muntaha ka shiga, ka huce ma Sidratul muntaha din, ka je inda rafurafu yake ka hau, in ka hau rafurafin shi ma ka wuce shi, idan ka wuce shi ka shiga cikin shamakai, amma ba na san ai minti 10 ma baka dawo ba. Zalan ai shi sa wannan al'umma ta annabi take da makami ba. To yanzu wannan da al'adar nan taka da in kana jin yunwa ta matsa kan an jima ka nemi abinci ka ci, an an jima ka ji baka da lafiya ka tafi asibiti, in an jima yunwa ta ishe ka ko sisi baka da shi, da shi zaka iya mu'alaja da wannan abu. Malam, wannan duniyar hasken, wannan kasaitaccen hasken da manyan akabirin rijal in sun duba sai kwakwalwarsu ta dinga gigicewa. Sayyidina Abu Madina al-Gausu ya ce to wai shin shugaban nan ya yake ne? Bari in shiga aiki a nuna min haƙiƙa wannan annabin ya yake.
Ya fara aiki malam, yace sai na ga tsakanina da gano inda yake hijabai ne sun fi miliyan. Yace na farko in ka doshe shi narkewa za ka yi gaba ɗaya. Yace sai na gane annabin nan, sai dai ka ce na yadda, na sallama maka. Haka yake mal. To duka Allah ya yi haka ne don ya nuna cewa shi manzo Allah dama shine khatamun nabiyina, da shi aka yi hatama aka rufe duk kayan ubangiji da yake baje kolinsa a duniya, da zuwan shugaba ne aka cika su. An gama duk wani lissafi da za a yi wa ɗan adam, bayyana sayyidul wujud an gama. Zuwan shugaba shine akbaru ayatin min ayatillah. Duk ayar Allah da take doron ƙasa, bayyana annabi ta fi wannan abun bayyana makami. Saboda haka sai a gashi kuma a rayuwarsa aka fara samun ire-iren wannan, dan Allah ya nuna maka cewa ita fa duniyar nan sai ka bi ta a sannu sannu, sai ka bi ta a sannu sannu. Daga nan fa aka fara samun ƙungiyoyi ƙungiyoyi iri-iri, ga sunan iri-iri a duniya, da waɗanda suke a da'ira ta addinin musulunci da kuma fahimce-fahimce na sauran ma'abota falsafa, ma'abota tunaninnika da ma'abota al'adu iri-iri. Duniya ta cika taf da su. Amma dai manzo Allah ya ce in dai ka je gun Allah kaga ka wuce, to sai dai idan layin da na bi ka bi sannan za ka wuce gurin Allah. Allah ya samu bi wannan layin nasu. Ya barka shugaba sallallahu alaihi wasallam. To.
وابن حبيب وغيره من أصحابنا يرى تكفيرهم.
Amma Ibnu Habibin da waninsa daga cikin sahabbanmu Malikawa, ina ganin duk waɗannan 'yan ƙungiyoyin nan kafirai ne.
وتكفير أمثالهم.
Da kuma kafirta misalansu.
من الخوارج.
Na daga hawarijawa da ƙadariyawa da Murji'awa dukkaninsu.
والقدرية والمرجئة. وقد روي أيضا عن سهنون مثله.
An ruwaito daga Malam Sununu misalin irin wannan.
في من قال ليس لله كلام.
A cikin wanda yace Allah ma ba shi da zance.
أنه كان.